Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji cewa jiragen yaƙin Turkiya marasa matuƙa na Kizilelma sun kafa tarihin fasaha da duk duniya ba a taɓa samun jirgi mai irinsa ba. Sannan za ku ji cewa Rasha ta zargi Ukraine da kai hare-hare da drone guda 91 gidan Putin. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Ƙasar Turkiya ta kafa sabon tarihi a fannin tsaro da fasahar yaƙin sama bayan da kamfanin tsaron ƙasar Baykar ya tabbatar da cewa jiragen yaƙi marasa matuƙa guda biyu na Kizilelma sun tashi tare cikin tsarin Autonomous Close Formation Flight ba tare da wani mutum yana sarrafa su ba. Abin da masana suka ce shine na farko a duniya. Rahotanni sun nuna cewa gwajin ya gudana ne a sararin samaniyar Turkiya, inda jiragen suka tashi da saurin gaske suna tafiya a jere, sannan suna kiyaye distance da ke tsakaninsu cikin tsaro tare da musayar bayanai kai tsaye ta hanyar AI da na'urar gano hanya ta zamani. Masana tsaro sun bayyana cewa wannan gwajin yana nuna Turkiya ta tsallake matakin drone da ake sarrafawa daga nesa, ta shiga sahun ƙasashe da ke da jiragen yaƙi masu cin gashin kansu. A cewar rahoton Baykar, jiragen sun tashi ba tare da wani umarni daga mai sarrafa su ba ko kuma cibiyar fasaha ba. Jiragen da kansu suke tashi da kuma gujewa karo, sannan da daidaita sauri da kuma matsaya a sararin samaniya, tare da yanke shawara a lokacin da ya dace. Sai dai tambaya a nan shine, wanne irin jirgi ne jirgin Kizilelma, kuma me ya bambanta shi da sauran jirage? Kizilelma jirgin yaƙi ne mara matuƙi mai amfani da injin jet wanda aka ƙera domin yaƙi na gaske, ba wai kawai sa ido kamar drone ba. An fara amfani da shi a shekarar 2022, inda suka ci gaba da haɓaka fasaharsa har zuwa yau. Sannan yana da fasahar ɓoye kanshi daga tsarin kariyar sararin samaniya, wato stealth. Haka kuma yana da ma'ajiyar makamai a cikinsa kamar jet da tsarin yaƙi a sararin samaniya kamar sauran jirage, tare da yin aiki da jiragen da mutum ne yake sarrafa su. Jirgin na da nauyin kusan ton 6, kuma an tsara shi yana iya tashi daga jiragen ruwa masu gajeren filin tashi, ciki har da jirgin ruwan sojan Turkiya wato TCG Anadolu. Sannan masana harkar tsaro sun ce wannan nasara na iya sauya tsarin yaƙin sama a duniya, sannan zai iya buɗe ƙofa ga hare-haren rukunin jiragen sama wato swarm warfare da kuma aikin haɗin gwiwa tsakanin mutum da kuma AI, sannan da rage asarar rayuwar matukan jiragen sama da kuma ƙara ƙarfin farmaki ba tare da ƙarin sojoji ba. Rahotanni sun nuna cewa shirye-shirye makamancin wannan na Rasha da kuma China har yanzu yana matakin gwaji ne, amma Turkiyya ta riga ta nuna abin da zai iya zama tsarin yaƙin sama na gaba. A yanzu kuma shirin Kizilelma ya shiga matakin gwaji na gaba. Ana sa ran za a fara ƙera shi da yawa a shekarar 2026. Sannan zai shiga aikin soja cikin shekara 1 zuwa 2 masu zuwa. Haka kuma ana shirin gwaje-gwaje na yaƙin nesa wato BVR. Sannan hukumomin Turkiyya na shirin fitar da wannan jirgi zuwa ƙasashen ƙawayenta a nan gaba, lamarin da zai ƙara mata ƙarfi a kasuwannin tsaron duniya. Haka kuma masana sun ce wannan rahoto ya nuna cewa zamanin yaƙin sama mai cin gashin kansa ya riga ya zama gaskiya, ba wai hasashe ba. Sannan Turkiyya ta nuna cewa ƙasarta na kan gaba wajen fasahar AI da kuma fasahar jiragen sama da kuma dabarun soja na zamani, abinda zai iya sauya daidaiton ƙarfi musamman a Gabas ta Tsakiya. Yanzu kuma bari mu duba rahoton ikirarin Rasha na cewa Ukraine ta kai hari gidan Putin, inda a yau Rasha ta yi barazanar ɗaukar matakin ramuwar gayya kan Ukraine bayan ta zarge ta da kai hari ta hanyar jiragen yaƙi marasa matuƙa wato drones kan ɗaya daga cikin gidajen shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da ke yankin Novgorod a arewa maso yammacin ƙasar. Wannan barazana ta zo ne a daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke ƙoƙarin shiga tsakani domin cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine bayan kusan shafe shekaru 2 ana yaƙin. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce Ukraine ta tura da jirage marasa matuƙa guda 91 zuwa gidan hutun Putin da ke Valdai a yankin Novgorod, wanda ke kusan kilomita 390 daga Moscow. A cewarsa, tsarin sararin samaniyar Rasha ya harbo dukkan jiragen, sannan babu wanda ya jikkata. Haka kuma ma'aikatar tsaro ta Rasha ta ce an harbo jiragen drone guda 41 daga cikin jiragen da Ukraine ta tura a yankin Bryansk, sannan an harbo guda ɗaya kuma a yankin Smolensk. Haka kuma an harbo guda 41 a yankin Novgorod. Lavrov ya bayyana cewa wannan aiki na marasa hankali ba zai wuce ba ba tare da martani ba. Mun riga mun tantance inda za mu kai hare-haren ramuwar gayya da kuma lokacin da za mu aiwatar da shi.
Sannan jami'an Rasha sun kuma zargi shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da yin wannan yunkuri domin lalata ƙoƙarin sulhu da ake kan yi. A ɓangaren Ukraine kuwa, ta musanta waɗannan zargin gaba ɗaya, inda ta ce wannan labarin ƙirƙirarre ne. Sannan shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce wannan labari na kai hari gidan Putin ƙarya ce tsagwaranta da aka ƙirƙira domin Rasha ta samu hujjar kai hare-hare kan Ukraine. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kuwa ya bayyana cewa ya fusata da abin da ya ji daga ɓangaren Rasha, inda ya ce duk abu ɗaya ne kai hari a lokacin yaƙi, amma a kai hari gidan mutum guda ɗaya kuma shugaban ƙasa irin Rasha, musamman a wannan lokaci, ba ƙaramin hatsari ba ne. Wannan kalamai nashi sun jawo cece-kuce sosai a majalisar Amurka, inda suka ce bai kamata a yanke wani hukunci ba ba tare da cikakken bincike ba, ganin cewa Rasha ta saba yaɗa bayanan ƙarya. A ƙarshe, ku bayyana mana ra'ayoyinku. Ko mai sa Rasha take fitar da irin waɗannan zarge-zargen a daidai lokacin da ake ƙoƙarin cimma yarjejeniyar zaman lafiya? Ku bayyana mana a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.